Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kisa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ranka ya daɗe. A gaskiya abin da ya faru ba wai gobara ba ce haka nan, wasu ne suka kunna ta. Dan lokacin da abin zai faru na shiga cikin kewaye, na fito zan koma bakin aiki. Na ji wasu suna magana ƙasa-ƙasa, sai na yi sauri na ɓuya. Dan da farko na yi tunanin ɓarayi ne, amma abin da na ji suna faɗa ya sa ni tsorata, don ji na ɗayan na maganar lokaci fa na tafiya. Kar ran oga ya ɓaci, tun ɗazun ya ci a ce gurin nan ya gama ƙonewa. Tunda oga ya ce sai mun je mun ƙona sauran kadarorinsa da ke garin nan, amma sai ɓata mana lokaci waɗancan wawayen suke. Ban tsaya jin sauran zancen ba, na fito cikin sanda don sanar da ma'aikatan tsaron gurin, sai dai ina zuwa na gan su kwance. Da alama duk an sumar da su ne kafin shiga gurin. Ko da na samo ruwa na sa musu suka farfaɗo, wutar ta riga ta fara ci, don haka ban faɗa musu komai ba. Na ja bakina na yi shiru. Tabbas Alhaji, wani ke son ganin bayanka, wannan abun ba haɗari ba ne, wani ne ya aikata maka hakan. Ba komai, na gode ƙwarai da gaske. Kuma ko ma waye, ta Allah ba tashi ba. Da Allah na dogara, ban cutar da kowa ba, na sani Allah ba zai ba wa wani azzalumi nasara a kaina ba. Kuma don Allah Baba, wannan maganar ta zama iya tsakaninmu. Insha Allahu Alhaji, Allah ya tsare ka da tsarewar shi. Allah ya sa ka zama ciwon idon maƙiyanka a duk faɗin duniya. Amin amin. Barista ya gyaran murya kafin ya ce, amma Baba, ba ga fuskar ko ɗaya daga cikinsu ba. Ba ka tunanin da wani a cikin ma'aikatar? Duba da cewa wanda bai san kan gurin ba ba zai iya shigowa kai tsaye har ya yi wannan aika-aikar ba. I to, ni ma dai na yi wannan tunanin gaskiya. Amma me yasa ba za ku sa jami'an tsaro su bincika lamarin ba? Ban ga fuskokinsu ba, amma zan iya shaida muryoyinsu insha Allah. To mun gode Baba, idan da buƙatar mu tuntuɓe ka za mu neme ka insha Allah. Mun gode. Daga haka dattijon ya fita, su kuma suka bar gurin don zuwa duba gurin da abin ya faru. CCTV kyamarar gurin ya sa aka mai sending record ɗin satin gaba ɗaya. Sannan suka bar gurin, gidan mai suka je, can ma suka duba abin da ke nan. To alhamdulillah, don ɓarnar da aka so yi mai dai bata yiwu ba. Cikin hukuncin Allah. Gidan barista suka wuce kai tsaye, suka nufi sashensa inda suka yi wanka suka yi sallah. Aka kawo musu abinci. Lokaci ya kalla, hankalin shi gaba ɗaya yana kan 'ya'yan shi. Da haka ya kira wayar Nadiya, bayan sun gaisa ya tambayi ina nake, ina yaran shi. Nan ta shaida mai ai tun ɗazun na fita, yara kuma ga su suna wasa da baby. Wayar ta kai musu, aka fara rige-rigen wa zai karɓa. Sai da ta raba rigimar ta hanyar sa musu wayar a amsa kuwwa. Ta ajiye a kan ɗan ƙaramin teburin da ke gabansu.
Hello, assalamu alaikum. Aminu wa alaikas salam. Abi, yes my world, ya kuke? Lafiya lau Abi, ya hanya, sai yaushe za ka dawo Abi? Ka ci abinci kuwa? My prince and princess. Yanzu da wacce amsa zan fara? ‘Yar dariya suka yi kafin a ce your wish Abi. Ok, hanya alhamdulillah, in dai kuna min addu'a babu abin da zai same ni, sannan insha Allahu yanzun nan zan taho da zarar na gama cin abinci da Uncle Barista. Ok, safe journey Abi, a ci abinci lafiya. Amin, Allah ya sa, ga uncle ku gaisa. Sai da suka gaisa ya maido mishi wayar, sannan yake sake shaida musu su kwantar da hankalinsu. Su zauna gurin Aunty Nadi, he will reach them in no time. Har zai kashe Fatiha ta ce, "Daddy, let me see you." Ok. Ya ce hakan ya sa ta miƙa wa Nadiya waya, ta kunna data ta miƙo musu. Nan ya biye wa shirmensu, sai da barista ya karɓe wayar saboda abincin da ke ta wucewa. What is that, Dude? Ban sani ba. Ka san ya kamata ka koma gurin yaran nan da wuri, in har za ka ci gaba da biye musu babu abin da za mu yi achieving har ka tafi. Oh, don't lecture me malam, let it. Ba musu suka fara cin abincin, sai da suka gama sannan suka fara tattauna lamarinmu. Shi dai barista gaba ɗaya ya danganta lamarin da blackmailing, kuma ya shaida wa aminin nasa lallai ko waye ya san shi sosai. Shi ya sa ya san duk wani abu nashi. In kuma ba haka ba to da haɗin bakin na jikin shi komai ke faruwa. Sannan abin duba a gurin, me yasa ake son rabuwar shi da Zulaihat?
Meye ribar wanda yake so su rabu ɗin? Wannan tambayoyin kusan mun samu amsarsu ta hanyar wannan abun, su kuma waye yake so ka wulaƙanta ka rasa farin ciki, shi ya sa ya ɓullo ta hanyar ƙoƙarin raba maka aure. To da ya ga ya kasa sai yake son ya raba ka da dukiyarka. Ni fa na kasa gane komai. I'm total confused. Kawai dai abin da na sani shi ne idan maƙiyina ne dole zai so ganin durƙushewata. In na jikina ne kuma zai so mallakar abin da na mallaka. To wannan babu ko ɗaya da yake so sai matata. Ƙila ya san matata ita ce komai nawa, matata ita ce farin cikina. In babu ita ba na jin zan iya rayuwa. Saboda haka ko ma waye dole ya haƙura. Don ba zan taɓa iya bar masa ita ba ko da hakan yana nufin zan rasa duk abin da na mallaka. Come on Duje, babu abin da za ka rasa insha Allah. Shi fa mai samu ba ya taɓa rasawa. Duk wanda ya dogara ga Allah ba ya taɓa taɓewa. Wannan jarabawar ka ce, ƙoƙari za ka yi ka ga ka cinye ta. The high class. Za mu yi ta maka addu'a insha Allah. Suna shirin fitowa kira ya shigo wayar Akif, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. Kallon barista ya yi sai kuma ya yi saurin sa wayar a hands-free, saurin matsowa barista ya yi don jin abin da ya sa Akif sa wayar a hands-free. Daga can ɓangaren aka sake cewa, "Hello, kana ji na kuwa?" Akif ya amsa da i bayan sun gaisa. Mutumin ya ce shi ma'aikaci ne daga hukumar custom ta ƙasa. Containers ɗinsa ne suka iso, sai dai an samu miyagun ƙwayoyi a ɗaya daga ciki. Don haka ana neman sa da gaggawa zuwa Lagos. Barista ne ya karɓi wayar don shi Akif ma rasa abin faɗa ya yi. Don tuni notukan jikinsa suka kwance. Dole ya wani abu game da lamarin nan, to amma me zai yi? Barista ne ya dafa shi, "Kar ka damu, insha Allahu babu abin da zai faru. Ba yau ka fara harkar nan ba, na san dole da sa hannun wani a cikin ma'aikatansu. Wannan abun a kan wannan abun da ya faru, don haka za mu je gurin da shirinmu insha Allahu jibi za mu wuce. Ka zama cikin shiri don wannan ba ƙaramin issue ba ne. Zai iya sa a ɗaure mutum har igiya ta yi rara." Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka fito suka iso filin jirgi. Barista bai bar gurin ba sai da ya ga jirgin ya bar gurin sannan ya fito yana tufka da warwara a kan sabon laifin da ake ƙoƙarin liƙa wa aminin nasa. Akif na cikin jirgi ne zuciyar shi na taraddadin ina Nur ta shiga. Tsoron shi kar ta tafi gurin Ziya ne tunda an riga an juyar mata da kai. Ya Allah, kar ka sa in ga wannan mummunar ranar. Ya faɗa yana dafe kai hannu biyu-biyu. Har ya iso baya cikin natsuwar shi, amintattun security ɗinsa ya samu sun zo ɗaukar sa. Nan ya tambaye su lafiyar yaran shi, suka shaida mai suna lafiya. Bai sake cewa komai ba har suka iso gida, sashin su ya nufa ya tarar na dawo, nan yake tambayar ina na tafi tun safe, na yi banza da shi ban amsa ba. Ganin ba ni da niyyar ba shi amsa ya sa shi matse ni a kan kujera. Yana shinshina ni kafin ya ce, "Ko dai yau ma." Wani kallo na mai da ya sa shi tashi da sauri ya nufi side ɗin Amma kai tsaye don ganin lafiyar 'ya'yan shi. Cikin ranshi yana fassara kallon da na mai ko na mene ne? Oho. Tun bayan fitar shi na fita ni ma saboda ina so in je in ji ya ake ciki kan binciken da detective suka yi. Taxi na fara hawa na sauka na shiga wani supermarket na sai kaya na canza na sa ƙaton hijab da niƙaf na fito saboda gudun kar ana bibiya ta. Sosai na yi ƙoƙari don canza tafiya gudun kar a gane ni. Inda ina fitowa na shiga motar detective da ke jira na a wajen supermarket ɗin inda na bar wayata da jakata. Na fito da kayan da na cire a cikin wurin. Wata ma'aikaciya da muka saba da ita kasancewar muna yawan zuwa gurin. An gano wanda ya cire kuɗin da aka ba yaron nan har Ziya ya canza. Sannan sun kamo shi sun taho da shi daga can garin Jos ɗin. Sai dai binciken duniya sun yi ba su samu komai daga gare shi ba. Don ya ce shi ma da ya cire kuɗin abokin shi ne ya canza. Hakan ya sa aka nemo abokin shi ma, inda shi kuma ya ce kyauta da su ya ma budurwar shi. A taƙaice dai babu wani nasara da aka samu game da su. Da haka aka sake su, amma an sa musu tracker a wayoyinsu ba tare da saninsu ba, ta yadda in ma ƙarya suka yi za a gano su ta hanyar bibiyar wayoyinsu.
A nan detective ke gaya min shi fa yana ganin ko ma waye ba son kashe Akif yake ba, sai dai yana tsoratar da ni ne kawai don samun cikar burin shi, wanda hakan kuma na nufin ni ɗin ce ba a so a tare da shi. Ke wa kike zargin baya son ki ke da mijinki? Anty Murja ce, sai dai ita ma yanzu duk jirgi ɗaya ya kwaso mu, tunda ka ga ta dalilin hakan har ɗanta ta rasa. Eh, na sani, sai dai zan tuna miki wani abu. In kin manta, wutan nan ba kunna ta don ɗanta ba. Dan da bakinki kika faɗa mana sai da ya fita aka kunna wutar. Wanda ke da sister ki ake so a ƙona, ko in ce ita ɗin. Haka ne? Eh, na faɗa muryata na rawa cikin tarin confusion. Yanzu abu ɗaya za ki yi don gane gaskiyar abin da na faɗa. Ina so ki gwada karya dokar da duk za a saka miki a kan shi. Duk dokar da za a saka miki a kan shi, idan an yi miki razani kan za a cutar da shi, ki nuna bai dame ki ba, ke kin gaji, ko yau ya mutu fa ke kin mallaki komai, to me ya rage miki? Ina mai tabbatar miki cewa in har hasashena gaskiya ne, ba za a cutar da shi ba, sai dai canza wani abu. Kuma kin ga daga nan mun gane na jikin shi ne, wato Murja, haka ne? Gaskiya ba zan iya sa rayuwar shi a haɗari ba. To kin ga baki shirya kawo ƙarshen abun ba kenan. Duk sanda kika shirya, we are ready to help you. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita. Kallon ɗaya detective ɗin na yi, ta min murmushi ta ce ki nutsu. Sannan ki nemi zaɓin Allah, zai nuna miki mafita insha Allahu. Namu kawai shawara ne, ba mu san komai ba. Lalube muke a duhu, kar ki yarda da kowa a duniya sai kanki. A irin wannan yanayin. Haka dai ta bani baki sai da ta ga na samu nutsuwa tukun sannan ta dawo da ni supermarket ɗin ɗazun. Na shiga na maida kayana, na ɗau jakata, na kunna wayata. Na fito na hau taxi na dawo gida. Da gudu suka taho suka rungume shi, farin ciki fal zuciyarsu. Tuni ya ji damuwarsa kashi 90% ta yaye. Labari Fadiya ta hau ba shi yadda ranar ta kasance musu da bayanan. Shi dai Fidiyan nashi in tai magana tai magana sai ta ce ko? Iyaka ya ce i, ko ya tuna mata abin da ta manta. Nadiya ta fito da ruwa da lemo ta ajiye mai tana ƙara mai ban gajiya, ya amsa a taƙaice. Ya faɗa mata abin da ke faruwa. Fidiyan da duk ya ƙagara ya je gun mahaifiyarsa ne ya ce Abi. Gaba ɗaya suka kalle shi, ya ce mu je gida gun Ummi please. Nadiya ta dungure mai kai ta ce i, ai ka san nan daji ne. Aka yi dariya, ganin yadda ya ɓata rai ya sa Akif cewa haba Anty Nadi, a gabana? Zaro ido ta kafin ta ce a'a, ban isa ba, amma ga su nan ka tambaye su. To ko dai dama cin zalunci kike ta yi ne da bana nan? Zaro ido ta kafin ta ce a'a, ban isa ba, amma ga su nan ka tambaye su. Ko da ya juya wayan ya ga kujerar da Fidiyan yake, tuni ya nufi ƙofa don shi har ga Allah ummin shi kawai yake son gani. Da sauri Akif ya tashi ya kama hannun Fadiya. Suka bi shi, yana zuwa kusa da shi ya miƙa mai ɗayan hannun shi. Ba musu ya kama suka fita suna cewa Nadiya bye bye. Suna shigowa Fidiyan ya taho da gudu ya rungume ni. Ganin ban ture shi ba ya sa Fadiya tahowa ita ma. Sai dai da ka ganta za ka san a tsorace take. Haɗa su na yi na rungume su sannan na yi kissing kowanne daga cikinsu. Kiranka aka yi a waya. Kiranka aka yi a waya ka yi picking. Ganin barista ne bayan ya maka ban gajiya ya tambayi yadda ka zo gida. Sannan yake faɗa maka plan ɗinsa kan abin da ke faruwa. Ka yi na'am da shawarar, don haka take yanke ka aikata kamar yadda ya ce. Don tafi da tsarin lamarin. Bayan kun gama komai ka tafi masallaci sallar magariba kai da Fidiyan, ni da Fadiya kuma muka yi a gida kamar kullum. Yau ma ba ku dawo ba sai bayan sallar isha'i. Kuna shigowa na zubo mana abinci ni da yara, kai kuma na ajiye maka coffee da snacks. A nan muka ci ba tare da mun je dining ba, kowa da abin da ke damun shi a cikinmu. Ni na sa wa kaina damuwa kan shawarar da detective ya bani.
Ina tsoron in sa rayuwar mijina abin sona a hatsari. Allah ya sani in har na amince na bi shawarar shi wani abu ya sami mijina ba zan iya taɓa yafe wa kaina ba. Sannan da wane ido zan kalli yayana in ce, da wane ido zan kalli ‘ya'yana in ce musu ni ce silar mutuwar mahaifinsu? Shi kuma Akif yana ta saƙa da warwara ne kan wanda ya taso rayuwar shi a gaba. Shi fa kuɗi ba damuwar shi ba ne. A shirye yake ya ba da duk abin da ya mallaka ga ko ma waye in dai zai fita a rayuwar shi da shi da iyalan shi. To amma ta ya zai san waye?
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.